Bayan dawowa da gawan shugaban addini na ƙasar Iran zuwa ƙasar Iran ɗin daga birnin Karbala da Najaf al-Ashraf, wato an samu birnin shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a birnin Mashhad. Bayan dawowa da shi a daidai lokacin da ake kai ruwa rana da gwabza yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda Amurkan ta kai hare-hare a wurare da dama a ƙasar Iran, Iran ma ta mai da martani sosai, wanda da dama daga cikin masu sharhi akan harkokin yau da kullum suka ji tsoro kada ma a kai ma jirgin hari. Amma dai bayanan da ke zuwa shine an samu rufe Ayatollah Ali Khamenei a birnin Mashhad, wanda birni ne wanda aka haife shi a nan ya girma, a nan ya tashi. An rufe shi. Kuma mai magana da ko kuma shugaban kwamiti na tsaro na majalisar dokoki na Iran, wato Ibrahim Azizi, ya ce Amurka fa haushi ta ji da baƙin ciki irin goyon baya da dandazon mutanen da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, shi yasa kawai ta shiga yaƙi a daidai lokacin da ake jana'izan. Ku je Play Store sauke manhajar mu na shi, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ku me kuke gani? Ni ma hakan na faɗa daidai lokacin da ake batun jana'iza, lokacin ta dawo yaƙi. Kuma Trump ya fito ya faɗa cewa ya yi mamakin ganin mutane miliyoyi har wasu na kuka da mutuwan Ayatollah Ali Khamenei. Wani shawara za ku bayar? Ku me kuka gani? Ma comment section.
Bari ku ji ainihin babban abin da ya sa Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya karya wannan alkawarin yarjejeniya ɗin da suke kullawa tsakanin shi da ƙasar Iran. Abu ne da ya shirya, abu ne kuma da ya yi ta da sanayya, kuma abu ne da ya tsara ta aka shirya za a karya wannan yarjejeniya ɗin, saboda suna gani cewa sun riga sun samu nasara a wannan lokacin, ko za su samu nasara a wannan lokacin, ko za su ƙara kashe wasu manyan-manyan jagororin ƙasar Iran, sakamakon wa'anda ma suka ɓoye ba a san inda suke ba sun fito sanadiyan wannan jana'iza ɗin da ake yi. Wannan dalilin yasa suka karya wannan yarjejeniya ɗin da gangan, suka tura wancan jirgin 'yan kasuwan ya je ya wuce ta Strait of Hormuz saboda a takalo dakarun ƙasar Iran wanda suke kan teku, yanda idan sun takalo su sun kai ma jirgin hari, su kuma sai su fake da wannan jirgin su kai mugayen hare-hare a cikin ƙasar Iran. In ba wannan ba, ku gaya min gidan uwar watan da aka fara yaƙe-yaƙen nan so nawa America ta kai hare-hare har kusan guda 80 a lokaci ɗaya? To ku sani cewa sanadiyan kai wannan harin ba komai bane, mutanen da suka zo jana'iza, manya-manyan mutanen ƙasar Iran, har da wa'anda ma suke wajen ƙasar Iran wanda ba sa cikin ƙasar Iran, sun halarta wannan ta'aziyya din. Sun tabbata da cewa duk wanda sai ga sun halarta wannan ta'aziyya din, watakan mutanen da suke goyon bayan ƙasar Iran ne. To wannan dalilin yasa sai gani sun samu bayanan sirri sosai da wa'anda suka ɓoye a wasu wurare underground da sauransu, wanda America ta daɗe tana neman su bata san inda suke ba. To sun fito waje sakamakon wannan jana'ida ɗin da ake yi. Dalilin da yasa kenan sai ga cewa a'a, wannan babban opportunity da fa muka samu, ya kamata mu yi amfani da wannan opportunity din mu gama shafa wa'annan mutanen gaba ɗaya. Shine suka tura wannan jirgin ruwan domin ya je ya wuce ta Strait of Hormuz. Sun tabbata cewa dakarun ƙasar Iran da suke kan wannan teku IRGC ba za su bar wani jirgi ya ketara ba, sun sani sarai. Sai suka tura jirgin da gangan dan Iran ta farmake ta, sai su fake da cewa Iran ne ta karya wannan alƙawarin. In kun fahimta kenan fa, wannan shine dalilin da yasa suka yi haka. Kuma bayan sun yi, sai ba su samu nasara abin da suke so ba, ba samu nasara ba. Lokaci ɗaya Iran ta harba mata wasu hatsabiban Shahed drone. Iran ta nuna mata cewa fa ba wai da ballistic missile kawai take yaƙi ba, tana amfani da Shahed drones, tana da makamai kala kala. Wannan ɗan sulhun da aka tsaya yi na kwana 2 nan na wasu 'yan satuttuka haka da ake yi, to Iran ba wai zama ta yi ta kalmar shanu tana jira cewa a an sa musu sulhu ma bari mu saka jiki. A'a, opportunity ne kowa ya samu da ya ƙara kintsawa, ya ƙara binciko bayanan sirri, ya ƙara ƙera hatsabiban makamansa da ya harba suka yi asaran su, ya ƙara recovering ɗin su, so samu ya ƙara ninka su ma. Dukkan lokacin da ana yaƙi Iraq ko an ce za a je sulhu, to cikin biyu ne: ko dai ɗayan ƙasan da ta fara kawo maganar sulhu makamanta sun kusa ƙarewa, makamanta sun je ƙasa, ko kuma tana buƙatar binciko bayanan sirri, sai su ce a je zaman sulhu, wata a sasanta kenan, a dakata wuta. A wannan lokacin sai kowa ya je ƙara shiryawa. Ita ma ɗayan ƙasan in kuka ta amince, ita ma irin tana buƙatar lokacin ta ma za ta ƙara shiri, ta ƙara binciko su abubuwa. Sai shi za an ce wata an je sulhu, watan ceasefire kenan. Za ku an ce ceasefire na sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya.
Wannan ceasefire din ne daidai lokacin da ake tattaunawa ne. Lokacin da aka gama tattaunawa din, idan an samu nasara, ceasefire din yayi, an samu deal, an yi komai, shikenan, za a tsagaita wutan gaba daya. Idan ba a samu nasara ba kuma, daidai kwana 60 din nan tana cika, in akwai munafunci a cikin ta, ɗayan ƙasar da ta gama shirya za ta fara kai hari. Wani lokacin ma ba a kai wannan kwanakin, za ga ɗayan ƙasan ta kai hari, watan ta gama kintsawa kenan. A lokacin da ake wannan zaman sun, ita ta gama binciko wasu abubuwa da suke so ta binciko masu muhimmanci, sai a ƙara barkewa. Wannan abin tun lokacin da aka yi yakin duniya na biyu ma, abin da ƙasan Germany ta yi kenan. Lokacin da makamanta suka kusa karewa, ana ta fafata da ita da kasashen America da su kasashen wannan da kasashen Ingila. A wannan lokacin da makamanta suka kusa karewa, sai ta ce ta yadda a zo a yi sulhu. Da ana ta kiranta, sun ce ba su yi sulhu ba, amma daga baya sai ta ce a zo a yi sulhu. Nan ko makamanta ne kusa karewa. Makamanta na tana gama ƙara tara makamanta, kawai ta balle daga teburin sulhu, ta ci gaba da farmakan su. Wannan shine duk lokacin da ga an ce zaman sulhu, to abu biyu ne: ko dai munafunci ko kuma da gaske. Cikin guda biyu shine kawai maganar gaskiya kenan. Amma wannan lokacin da duk shirin da America ta yi bata samu nasara ba, saboda Iran ta riga ta sha gaban su. Ko a yaushe Iran shirin yaki take da shi. Wallahi ko tsakiyar dare ka taso mata tana bacci, ta ce a zuwa yaki, za ku ta ce mata a shirye take. In ka ga dama ka zo mata cikin azumi ma, a shirye take. Wancan yakin ba cikin azumi aka zo ba? Ana tunanin musulmai suna cikin azumi, akwai kishirwa a bakin su, ba su iya yaki ba. Me ya faru? Kuma sai da gargaza ƙasar America din. Wannan shine babban nasarar gaskiya.
Iran sun fahimci cewa rufe Strait of Hormuz ba shine zai bada garantin Amerika su daina kai musu hari ba. Wato idan an tattauna su daina kai musu hari. Iran sun fahimci cewa yanzu manufan Amerika shine Amerika tana so ta yi destroying duk wani abin da ya rage wa ƙasar Iran, wato option da ya rage wa ƙasar Iran. Saboda Iran tana da option kaman guda biyar, ko da babu Strait of Hormuz, jirgin mai ɗinta yana wucewa ta Strait of Hormuz. Tana da wani hanyoyi da yawa, tana da land, hanyar wucewa ta ƙasa ta Pakistan, inda za take kai mai Pakistan. Pakistan tana sai ta saida mata mai, tana da wannan hanya. Sannan kuma tana da Chabahar Sea Road, hanyar Sahaba, tana saida mai ta gunnan. Sannan idan kuka iya tunawa, jiya ƙasan America ta yi destroying ɗin critical infrastructure na ƙasan Iran, musamman hanyar jirgin ƙasa wanda ya connecting ɗin ƙasan Iran da Asia, China. America ta hitting ɗin wannan hanyar. Kun san dalilin da yasa America ta hitting wannan hanyar? Tana so ta yi destroying duk wani option da ƙasan Iran take da shi. Wato duk wani daman da ƙasan Iran take da shi, tana so ta yi option, sai ya zamana cewa ba abin da ya rage wa Iran sai dai kuma Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kuma sai ya zama bata da daman da za ta rufe Strait of Hormuz, saboda an destroying ɗin abin da ya rage mata. Wato hanyar wucewa ta land an yi destroying, railway, hanyar jirgin ƙasa an yi destroying, a Shahaba Sea Road an yi destroying ɗin shi, sai Jask Oil Terminal wanda ya connecting ɗin pipeline inda tanka suke zuwa su karɓi mai, shi ma an yi destroying ɗin shi. Kaga ba abin da ya rage wa ƙasan Iran. Abin da ya rage musu shine su buɗe Strait of Hormuz, jirage su wuce. Kaga ba su isa su karɓi kuɗi ba, saboda me? Ba su da option. Option ɗin shine su bar kowane jirgi ya wuce, saboda an yi destroying other option ɗinsu. Bayan ƙasan America ta yi destroying ɗin railway road da ya connecting ƙasan Iran to China, maza maza ƙasan Iran ta gyara shi. An ce a awa 5 ne ko nawa ne Iran ta gyara wannan abun, hanyar ta gyara shi. To amma gyara shi ba shine zai sa America ta daina kai hari wurin ba. In fact, ko an sa THAAD ne a gun, Terminal High Altitude Air Defense System, wato air defense system.